Mu da sauraron mu, alhamdulillahi, masha Allahu, kamar yadda kuke bibiye da mu a faɗin duniya a cikin wannan gidan TV na Musbahu Kano YouTube. To alhamdulillah, a yau wannan gida ya shirya karɓar baƙi daban-daban. A yau akwai babban baƙonmu wanda ya tattaki, wato ya shigo cikin wannan gida, wato gidan wannan TV namu mai albarka na Musbahu Kano TV, wanda Allah ya kawo wannan baƙonmu. Barkanka da zuwa.
Malam Musbahu, barka dai.
To a bakonmu, masu kallo za su so su ji da wa muke tare a wannan fage.
To a'udhu billahi samiu alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Musbahu, sunana Garba Komanda, ɗaya daga cikin jigajigai.
Sai ka ɗaga murya, suna masu Na'am.
na Jamus. Wanda Malam Musbahu, wasu abubuwa da suka faru a 'yan kwanan nan na rashin jin daɗi, wanda mu Jamus abin bai mana daɗi ba.
Gaskiya ne.
Wanda muka ga wai kamar misali yanzu a ce a cikin 'yan damben mu kamar Alƙanan Bello, jarumin mu haziki, wanda ya wanke mana zukatanmu na daɗaɗi da takaici wanda ke damun mu a baya, sai muka ga wasu, Malam Musbahu, sun bujiro da wani abu na rashin jin daɗi.
Kamar wanne kenan?
Kamar waɗanda suka aka ce sun yi ƙararsa zuwa kotu, har kotu sun kai shi saboda wani abu nasu na san rai, wanda hakan ba dacewa ba ne ba.
To ai duniya za ta ga cewa wato kamar shi wannan Alƙalin Bello, ku jamawa ɗanku ne, kuma kamar ana ganin cewa wai ladabtarwa ce su wancan suka yi masa saboda saɓanin wasu abubuwa, ko kowane abu ba ku ɗauke shi da ladabtarwa ba?
A Malam Musbahu, ba ladabtarwa ba ce. Idan ladabtarwa ce, kamar mutum ne da 'ya'yansa a gida. Idan ɗanka ya maka laifi, kakan zaunar da shi a gida ka hukunta shi kai da shi ba tare da wani ma ya san me ya maka ba kuma me kai masa ba. Inda ladabtarwa za su yi Alƙanan Bello, ai ba ƙare shi za su yi zuwa kotu ba, har duniya ta san me muke ciki. Abin da ya bani mamaki, ba fa kudu ba ne, ba gurmaɗa ba, a Jamus aka ce. To shi kuma Alƙanan Bello nan ɗan wasa ne namu na Jamus ba'ari, wanda inda sun yi tunani irin yadda ya goge ya wanke mana takaici da raɗaɗi wanda yake damu mu a baya, wallahi da ba za su yaka ba, Malam Musbahu.
Kamar wannan takaici da ya goge mu?
Musbahu, a baya an yi wani lokaci duk wani wanda yake Jamus iya damfare da takaici da baƙin ciki na abin da Ebola yake wani. Ba zan manta ba, Malam Musbahu, mune da jarumin ɗan damban mu, shine Bahagon Sanin Kurna.
Suna kallon
A wannan lokaci ɗaiɗaiɗaiɗai kisa wanda Ebola ya jero yi wa Bahago, abin ya yi mana ciwo. Amma ba zan manta ba, Alƙalan Bello cikin daɗafin Allah da taimako na Allah, Allah ya ba wa Alƙalan Bello nasara ya fara bige Ebola. Mu Jamus muka ji daɗi, har ta kai ta kawo muke da raɗaɗi da muke sha'awar shauƙi mu je gidan dambe. Wallahi da kusan ma ana hana mu zuwa gidan dambe saboda ciwo da baƙin ciki, kamar yadda su ma kuda mun yi musu a baya. Amma mu ma a bayan suka zo daga baya, mu ma suka dasa mana wannan ciwon. To amma Alƙalan Bello, ai mu babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda su waɗannan wanda suka aiwatar da wannan abin da ransu ya kudurta musu, a gaskiya sun yi kuskure.
To baka ganin kamar an ce shugabanci ne ya kamar shi ya yi kamar wai rashin da'a ne ya taɓa shugabanci?
To suwa shugabannin?
Eh, a su a cikin kuku jamawan aka ce wannan shugabanci ne ya yi wa rashin ladabi, shine suka aka ɗauki wannan hukunci a kai shi.
To ai ba haka ake ba. Shi abu na mutane, ba ka ɗaukar matakin zartar da hukunci sai ka zauna ka shawarci al'umma, ka ji menene ra'ayin mutane. Su ma na san za su da damar yin haka. Irin supporters ne na Jamus, wanda ko da ka an san mu ko ba a san mu ba, muna ba da gudunmawa a tafiyar harkar wasan Jamus ta zahiri a ɓoye. Misali, mu ɗauki wani abu mu ba shi ɗan wasan mu na taimako ko wani abin da yake na aljihunmu. Kusan ma mukan bar lokacin mu mu tafi kallon wasa jiha jiha, wallahi inda ɗan wasan mu za a yi wanda yake mun yadda mu ba da wannan lokacin. Malam Musbahu, kaga mu muna da yawa iri-irin mu.
To ai mutane masu kallo za su so sun ji kace a ɓoye, wanda su kuma wayannan kamar shugabanni ne wanda suke a fili wanda aka sani.
Wanda misali za ga cewa kamar ko a ɓoye kuke. To misali ku da kuke ɓoye, misali ku ba ku san da wannan hukunci misali da aka yi shi Ali Kanin Bello ba, sai gani kuka yi?
Ba mu san shi ba.
ko Kuma babu wata hanya wacce kuke yin shawara da su wa'incan shugabannin na wanda suke a zahiri?
A ba mu san da shi ba. Ai su na bayyanan su shugabanni ne. Shugabanci baya tafiya, Malam Musubahu, sai an haɗu. Da shi na ɓoye da kai na fili duk abu ɗaya ne. Aiki za ka yi naka aikin, shi ma zai nashi aikin. Akwai aikin da mu muke yi ba su suke yi ba, su ganin su ake yi, amma mu da ba a gani mu muke yin aiki. Akwai wanda su suke yi ba mu muke yi ba. Kaga idan mun haɗu musharaka muke a aiki, tarayya kenan gaba ki ɗaya.
Wato kuma kuna naku kenan akan ciki a cikin Jamus ɗin?
Ƙwarai ma kuma, Malam Musubahu.
Eh, to ya alaƙa ku take da su?
Eh, to akwai alaƙa kyakkyawa, amma illa ya gaci abin da ya sa ma na yau tattaki wannan gidan TV mai albarka na Musubahu Kano YouTube, domin ganin bai kamata mai shiru ba, domin ba ma san irin wannan abin da ya faru ya ƙara faruwa. Shi kasan itace tun yana ɗanye ake tankwasa shi, idan ya bushe ba ya tankwasa, Musubahu. Wala Allah idan irin wannan ta faru a gaba, su wanda suka zartar da wannan hukuncin su yi tunani da nazarin ba za su ƙara yin ɗaukar wannan matakin ba. Kafin su yi za su yi nazari. Shi yasa na tattako na zo wannan gidan TV mai albarka na Musubahu Kano YouTube domin ni ma na yi magana dangane da abin da ya shafi na rashin jin daɗin abin da aka yi wa shi wannan ɗan wasa na Ali Kanin Bello.
Kana ganin ba kan kuskure shi Alin yake ba kenan?
A'a, ba kan kuskure Ali Kanin Bello yake ba.
Eh, to yanzu misali sai aka ce idan aka ce kai aka baka dama ta wannan rashin, misali a inda aka faɗa rashin da'a da yayi, aka baka dama aka ce a yi masa hukunci, wani irin hukunci zaka faɗa a yi masa misali?
To abin da ya kamata a yi, sai a kalla ɗabi'arsa ce, shi ne adalci. Ɗaya ɗabi'arsa ce, ya taɓa yi, amma an zauna an masa hukunci, ake masa abuwa, ya kuma maimaitawa, aka kuma zama ake masa abuwa, ya kuma maimaitawa, to sai doka ta aiki a kan shi. Amma dai duk wanda ya san Ali ba ɗabi'arsa ba ce haka. In ya yi kuskure, ko da ya yi kuskuren, to ya kamata a yi nazari kafin yin hukunci. Yanzu misali, Malam Musubahu, har yanzu ba mu da wani ɗan wasa a Jamus jajirtacce wanda muke kallo muka sa gaban mu sama da Ali wallahi. Ali Kanin Bello har gobe wani jarumin ɗan wasa ne wanda yake share mana hawaye. Ebola, Allah ya bashi lafiya. Na ga bashi da lafiya ne, masa addu'a Allah ya bashi lafiya. Allah ya sa wannan rashin lafiya da yake ta zame masa kafara.
Amin, amin.
Shi ma da ba namu ba ne a ɓangaren abin da ya shafi harkar wasa, namu ne, tunda duka harka ake haɗuwa a yi ta nishaɗi. Idan muka je wani abu ya shafe shi kamar ya shafe mu ne, muna iya yin abin da za mu yi mu taimake shi. Amma a zahiri irin abin da ya shafi wasa tsakanin Ali Kanin Bello da Ebola, mu Jamus Ali Kanin Bello ya share mana hawaye.
To yanzu gashi an ce yaron naku har ya yi kukan kura, ya ce shi yanzu ya koma ba'are kawai, ya fita daga Jamus ya koma ba'are. Yanzu wani tareraya za ku yi masa, ko kuma in ce wace shawara za ka bayar akan wannan hikima yadda za a iya ko shawo kansa ya dawo, ya haƙura ya dawo Jamus?
Eh, akwai shawara, Malam Musubahu.
To kamar wace?
Ita ce kamar yadda ka fusata shi, ina bawa masu wanda suka fusata shi shawara su fito su ba shi haƙuri. Bayan sun ba shi haƙuri kuma su faɗa su ba wa duniya haƙuri, domin ba shi kaɗai suka yi wa laifi ba, har da mu a matsayin mu wanda muke tare da su muke masoya gaba ɗaya. Ba ma sha'awar mu ji wani abu na rashin jin daɗi ya taɓa ɗaya daga cikin mu, har su ma duk wani abu na rashin jin daɗi abin da zai taɓa su, wallahi Malam Musubahu, ba ma san shi. Kullum so muke su zama suna cikin damfaruwa da abu na alkhairi da shu'uri na jin daɗi, shi muke musu sha'awa. Su fito su lallashi shi Ali Kanin Bello ya koma Jamus ɗinsa, a ba shi haƙuri, shi ma kuma Ali Kanin Bello ya haƙuri, domin ko da babu komai shi ɗan adam mai kuskure ne. Abin da ake so dama, Malam Musubahu, idan kai kuskure aka gama kuskure ne kai da kuskure kai, to gobe sai ka kiyaye aikata irin wannan kuskuren. Amma daga lokacin da kai kuskure kai ka gane daidai kai, to in kai kuskure ba za ka gane ba. Wannan sun yi kuskure, su ba shi haƙuri, shi kuma ya haƙura ya gane dama ɗabi'a haka take. A harkar da kake kai ana iya yi maka laifi, kai ma kana iya wani laifi. Yanzu an wa Ali Kanin Bello laifin abin da aka yi masa, ya haƙuri. Wannan ɗan wasa ne, ba kuma ya gada ba makiya ba ne a guri shi, ai masoya ne. Illa ya kace wani abu aka yi faru na rashin jin daɗi, Ga mu ma ya kamata mu yi magana kamar da shi bai ji daɗi ba, mu ma ba ji daɗi ba. Su ma ƙarshen da zaka bincika zukatansu yanzu, wallahi ba su ji daɗi ba. In kuma sun ji daɗi, suna ganin abin da suka yi ma ba su rigita an abin da suka yi ba. To gaskiya sai da damar yin haka, su fito su ba shi haƙuri, su kuma ba dukkanin wani supporters na Jamus haƙurin abin da suka aiwatar, tunda ba a yi abin da yawun kowane Jamus ba.
Sai da ka ce kai Jamus ne na ɓoye.
Gaskiya ne.
Kuma ka ce kuna da yawa.
Gaskiya ne.
Misali wanda kana tunanin to yanzu ya za a iya kwatanta yawan kuku na ɓoyen da su na fili wanda suka fito?
A mun fi su yawa.
Eh?
Mun fi su ai duk abin da yake Ƙwarai kuwa, duk abin da yake na bayyane wanda yake fito fili, to na ɓoye ya fi shi yawa.
Mun fi su yawa. Kana nufin shi na fili an riga an gan shi?
Ai an gan shi, amma na ɓoye ai ba gan shi ba.
To ya za ka kwatanta irin gudunmawar da su na fili suke bawa da ku na ɓoye? Wacce ce ake kai ganin za a iya kamanta su su zo kafaɗa da kafaɗa ko ya?
To Ko da za a zo kafaɗa da kafaɗa, mu na ɓoye mun fi su. Shi yaƙi idan ka fito mutum fili ga dangane malam su ya ganka, yana iya target, ya san yadda zai shirya ma ya faɗo ma. Amma shi na ɓoye bai san da kai ba, bai san shirin me kake yi ba. Kai na ɓoye bai san wanda iri shiri bai ma san da kai
Wato kuma akwai shirin ku duk inda kuke na ɓoyen ku da abubuwa.
Ai Wasu abubuwan da kake gani da yawa, wallahi aikinmu ne Jamus ɓoyayyu. Mu ne.
Aikin da ko a filin wasa da ake cewa dan wasa ana taimaka dan wasa da waye, to kuma shi ma wannan duk da hannunku a ciki?
Eh, mukan kiran dan wasa ma ba tare da kowa ya sani ba, shi ma ba mu so ya gaya wani. Mai masa abin da za mu masa na taimakekeniya da za mu masa domin samun nasarar mu 100% wannan ina gaya maka. Saboda haka idan za mu to da mu da su na fili da mu na ɓoye, idan za mu to akan abin da ya shafa haka, muna iya rijiyar su da musu insha Allah.
Ta masu kalmar sauraron mu, kuna jin mu da wato kamar Jamus na ɓoye kenan, kamar su kamar Garba Komanda wanda suka ƙara fitowa, kuma su ma suna nuna alhininsu da kuma rashin jin daɗi da abin da ya faru da shi Sarki Alƙalin Bello, wanda suna ganin cewa abin da aka yi masa an yi shi bisa kuskure. Kuma inda shi Garba Komanda ya roƙi cewa da su wayannan kamar su shugabanni na zahiri wanda su fito su ba wa Alƙalin Bello haƙuri akan wannan abin da suke masa, kamar yana ganin ya ce wai ba a yi masa daidai ba. Haka ne, Komanda?
Haka ne, malam.
To saboda haka masu kallon mun, Allah da ku ci gaba da biyo mu, wanda cewa in Allah da za ku dinga samun irin wannan tattaunawa da kowanne ɓangare ne a cikin wannan gidan TV namu, wanda muke ba kowa dama ya zo cikin wannan gidan TV ba da zagi ba da cin mutunci ba, ya zo ya faɗa abin da kai duk ko kana wata ƙasa, da ikon Allah kin kana so zaka interview zaka kira mu. Abin da muke karɓa za mu ba da yawa ba, in Allah da za mu gaya ma abin da ake karɓa, wanda za mu tattauna da kai, kai ma ka faɗi ra'ayinka. Mu ne muku fatan alkhairi. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube. A ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe. Kar ku manta muna ƙara gaya muku muna sai da shaddodi, muna sai da takalma, muna sai da maganin sanyi da maganin basir da maganin olsa. Kuma duk garin da kuke, da ikon Allah za mu dinga kawo muku wannan saƙonni in Allah da idan kun siya a gurin mu. A komanda, me batunka na ƙarshe?
To batuna na ƙarshe, ina wa al'ummar ƙasa godiya da fatan alkhairi, musamman abin da ya shafi masu ra'ayi na kallo na harkar wasan dambe, ɓangaren abin da ya shafi Jamus da magurma da hadda Kudawa, sun zama abokanan mu'amala na harkar wasa na nishaɗi. Duka ina wa kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ci gaba da wanzar mana da alkhairi. Wannan ƙasa tamu Allah ya ba mu zama lafiya da ɗauki. Kunci na rayuwa da muke ciki Allah kawo mana sauƙi ta inda muke zato ta inda ba ma zato. Ko kuma da kuke tattaunawa da al'ummu, muna yi muku bangajiya da fatan alkhairi, irin yadda kuke tattaunawa da al'umma daban-daban, kuke ƙara faɗakar da mutane da wayar da mutane kai. Wannan ku ci gaba, abu ne mai kyau a zamanance a yanzu, saboda kuna fito da na cikin lungu ya fito fili, na cikin duhu ya fito haske. Wannan malam Musbahu, kuna ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi.
To mun gode, mun gode Garba Komanda. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da ni Musbahu Kano YouTube da na shirya kuma na gabatar da wannan shiryawa a wannan tattaunawa. Muna cewa ku biyo mu don ƙara jin wannan tattaunawa da wasu daban daga cikin ɓangarori wayannan guda uku na ɓangaren harkar wasan gargajiya, insha Allah rabi. Mun gode.